Amma an yi mana irin wannan ɗabi an kwasa karan mahaukaciya. Yaran da aka sa a wurin aikin ba waɗanda sun ka san aiki ba ne. Sannan ana turo mana 'yan siyasa waɗanda sun ka san siyasa, waɗanda suka da ƙarfi, suna zuwa da daddare, ana zuwa a saka wurin. Ko ganin wanda na ba su na yi.
To me ya faru?
Jama'a sun yi yawa, kuma bayan jama'a sun yi yawa, ka gane, ba kira ba ɗauko su na ana kira sunan mutane ba.
To baba, duk lokacin da za a raba al'amari irin wannan, mutane ba a tsayawa a natsu domin a bi kan tsari a same shi. Ba ka gani kamar wanne kawo wannan matsalar?
A matsayina na dattijo, ni inuwa ma na koma, sai na ji an kira sunana in zo, amma slip ɗin yana hannunsu, a kira sunan kowa.
Shin takamaimai ka gamsu da tsarin da suka yi na ba da kayan nan?
Ni ban gamsu da su ba.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Abin da a korafi na shine, mu dai an bi mu ward ward, an karɓo slip ɗinmu, kuma mun zo sai mu ga waɗanda suke da slip da hannu nan ne su aka kira, suna shiga layi ana ba su kaya. Mu Ni na zo daga Ladima ward.
Kai baba, ka zo daga ina ne? Daga Galadima.
Eh.
To kamar baka samu naka haƙi ba ne?
To ko ganin wanda na ba slip na yi.
To me ya faru?
Jama'a sun yi yawa, kuma bayan jama'a sun yi yawa, ka gane, ba kira ba ɗauko slip ɗin ana kira sunan mutane ba.
To baba, duk lokacin da za a raba al'amari irin wannan, mutane ba a tsayawa a natsu domin a bi kan tsari a same shi. Ba ka gani kamar wanne kawo wannan matsalar?
A matsayina na dattijo, ni inuwa ma na koma, sai na ji an kira sunana in zo, amma slip ɗin yana hannunsu, a kira sunan kowa.
Shin takamaimai ka gamsu da tsarin da suka yi na ba da kayan nan?
Ni ban gamsu da su ba. Ya gaji abin da ya sa ban gamsu da shi ba. Akwai wanda ya zo sau uku, sau huɗu, kwana 3, kwana 4, kuma daga wani wuri ya kawo mashin ya zo. Kai, 300, 400 ya zo nan wurin, kuma bai samu ba ya koma, gobe ya dawo. Akwai wanda ya sau huɗu. Akwai yan Magami, yan ina ko ina, duk da suna nan suna kewaye.
To baba, menene kiran ka ga mahukunta?
Ni abin da aka kira na, abun ga da in tsara shi za a yi ward ward a tsara shi. In za a tsara shi ward ward a tsara shi, a san in ka zo ga ward ɗinka, in ward ɗinka ya ƙare, ka an shiga na wani, ka ga ba ruwanka da shi. Ko ba gaskiya ba? Amma an yi mana irin wannan ɗabi an kwasa karan mahaukaciya. Yaran da aka sa a wurin aikin ba waɗanda sun ka san aiki ba ne. Sannan ana turo mana 'yan siyasa waɗanda sun ka san siyasa, waɗanda suka da ƙarfi, suna zuwa da daddare, ana zuwa a saka wurin.
Abin da ya kawo wannan cikas abu ne wanda a shiryayye tsare.
Kamar yaya shiryayye? Cikas ɗin ne shiryayye?
Kwarai.
Daga ina kenan?
Daga su ma'aikatan da suka tsara aikin, da wa'anda aka turo daga Abuja, da kuma ZEMA ta jihar Zamfara, da Ministry for Humanitarian ta jihar Zamfara.
To wani zai ce wannan zargi ne kake yi, kamar me za ka ƙara dangane da cikakken bayanin abin da kake zargi?
Abubuwa da yawa wa'anda da yawan mutane ba su san su ba.
To menene?
Fara wannan program, ni ina ɗaya daga cikin mutanen da sun kai ƙoƙari kayan nan da ake rabuwa har sun ka kawo yanzu. At least mutum ya kai kwara 500 da suka yi benefitin slip ɗinsu ta ƙarƙashina. Dalili shine mun fara wannan tun kamin azumi. Tsohon gwamnati tana hita. Ga wannan lokaci ana ta wasoson kayan gwamnati. Sai korafi ya zo mana cewa ga kaya nan na ZEMA za a kawo a jihar Zamfara. Sai mun ka fahimci cewa in an kawo wa'annan kaya ga wannan lokaci, za a samu matsala. Manyan jami'an gwamnati za su yi amfani da damar fitar gwamnati tsohuwa da shigowar sabuwa, sai a yi irin ɓarnar da aka yi lokacin da ake transition.
Sarkin samari, yanzu nan abin da mutane muke so a ji, menene ya kawo cikas na hargitsin da aka samu har waɗansu suna ƙorafin an anshe musu
Ba za ka iya fahimta haka nan ba sai ka fahimci yadda tsarin yake. Wato abin yadda tsarin yake, idan aka kawo lokacin da ake enrolling ɗin mutane, akwai form da ake cikawa mai Ɗauke da mutum 22. Wannan form idan aka cika, aka anshi informations na mutane da number wayar su da komai da address, sai a zo sai a cika musu slip da shi. So aka anshi hotunan mutane wa'anda za a cikawa, aka zo da booklet. NEMA ta national ta zo, aka yi wani da a local government, wani kuma aka yi shi wasu wurare daban-daban wanda wasu ba su san ina an ka je ma an ka yi wannan enrollment.
Sai ka taƙaita.
So da aka yi enrollment din, aka raba mutane slip. Idan za a cika slip, booklet ne akwai. Booklet din ne yana ɗauke da hoton ka kwara biyu. Akwai duplicate wanda akwai original wanda shi a cikin booklet din, akwai duplicate wanda shi za a yage a ba beneficiary. So haka aka cika abun nan. Wa'anda aka turo daga Abuja suka yi abun da suka yi signing, suka yi acknowledging, suka rubuta wa mutane abun da za su amfana da shi. Sai a suka ce a jira lokacin da za su zo su raba. Sai muka ci gaba da jira. Mutane na ta isko mu da korafi, muna ce musu su yi haƙuri har su 'yan ZEMA su. A lokacin da ake wannan, mutane da dama sun ta kawo mana korafi, sun ta kawo mana korafi.
Sarkin Samari, ka yi haƙuri ka taƙaita mana. abin nan
Mutane sun kawo mana korafi cewa slips ɗinsu sun ɓace. To hanyar da ya kamata a bi, wannan booklet da ake amfani da shi, wanda an kai amfani da shi ran da an kai flag off, kowace local government za a je sai a ɗauko wannan booklet, sai a yi compare hotonka ne nan shine aga booklet. In shine aga booklet, shine aga nan, an tantance ka, sai a yi stamping, a sa hannu, sai a turo ka inda za ka je ka anshi kayan ka, je ka anshi kayan ka da ce. Da an bi wannan hanyar, da ba za a taɓa samun wannan matsala ba. Da wani ba zai sace slip ɗin wani ba kuma ya liƙa hoton shi ya zo ya anshi kaya da sunan wani da hoton shi.
Me za ka ce dangane da zargin da da daman ku kuke yi na cewa ana sanya waɗansu wanda suke da hannu da shi ko kuma wanda suke da 'yan uwa wurin, ana sanya suna karɓa, ana barin waɗanda wasu
Tabbas wannan haka ne, saboda mun samu korafi cewa akwai mutane da yawa waɗanda manyan mutane ne waɗanda suka ɗauki waɗanda ke tantance mutane daga ita NEMA da ZEMA, suka ɗauke suka je da su wasu wurare aka yi tantance mutanensu wa'anda za
A ƙarshe to menene kiran ka dangane da hukumomin da suka kawo wannan tallafi?
A yi adalci. Idan irin wannan abu yana faruwa haka, abun da ya kamata ya zo hannun mutane bai zuwa hannunsu, gaskiya akwai babban matsala zuwa gaba ta wadda ke iya kawo tashin hankali zuwa gaba. Tsakani da Allah, duk wanda annan ya gaji da abun.
Malam, menene sunanka?
Sunana Usman Abubakar.
Daga muryarka, Usman.
Usman Abubakar.
Kamar ga ka da rauni, kamar me ya faru da kai a wajen wannan karɓar tallafi?
Wallahi ina tsaye nan wurin ina waya, soja ya koro mutane, waya ma nike yi, na juya baya ina waya. Sai na ji ya tura ni nan wurin, na bugi nan batu fuskata da akwai rodi wurin da kaɗan ya kashe mai idanuwa.
To kamar me ya ja wannan yamutsi da ake yi wannan wuri?
To zuwa ake haƙƙin muka zo karɓa, sun karɓi slip ɗinmu sun shige da shi ciki, ba su ba mu kaya ba, kuma ga suna bugun mu dan da ba jakai muke ba.
To yanzu a ya ake ciki? Shin an ci gaba da rabon kayan ko ya abin yake?
An ka raba mi, sun taya su.
To amma kamar har yanzu muna ganin ga su can ana ci gaba da fitowa da su. Nawa ne ake?
Wallahi duk mutanen su ne, tun ƙarhe 6 an kasa su cikin wurin nan ake ba su kayan nan.
Menene kiran ka?
Su kira na gare su, su zo su ba mu haƙƙin mu, su taimaki talakawa su ba mu, dan da abin nan ba na haƙƙin su ba ne, haƙƙin talakawa ne aka ba mu. Ko ina haka suke yi.
Menene sunanki?
Samira Suleiman.
Daga muryarki.
Samira Suleiman.
Samira Suleiman, me zaki ce dangane da wannan hargitsi da ake a wannan guri?
Cin amana ne sun kai, kuma zalunci ne sun kai. Kuma ina kira ga wanda ka ba da kayan ya ba da kayan ga wanda ya dace, ba ga wanda bai dace.
To kamar ba a ba da su ga wanda suka dace kenan?
Gaskiya ba a ba da kaya ga waɗanda suka dace, saboda waɗanda suka so suka raba ma kaya.
Wasu suna cewa mata ku ba ku tsayawa ku natsu yadda ya kamata domin a samu an ba kowa nashi haƙi. Me za ki ce dangane da?
Wani ya zo bai ci abinci ba, wani kuma ya zo da ɗane. Muna da tsahi wanga wurin, kuma tsahi uwayenmu ne. Muna yadda a taushe muna iyaye, sai su zo su ta bugan muna uwaye, mu ko ba mu bari. Kuma kayan mu haƙƙin mu ne, dole a ba mu kaya.
Menene kiran ki ga hukumomin da suka ba da kayan?
To mu dai su ba mutane masu adalci.
Baba mi to Baba, menene sunanki? Ke ce ta ƙarshe. Wa alaikum salam.
Azumi Ciya Lady Mada Wasu.
To, wato Azumi Ciya Lady daga Mada, yaya zaki ce dangane da wannan hargitsi da ake na rabon tallafi?
Da aka yi. Don Allah, don Annabi, masu rabon kayan nan muna son su yi adalci.
Kamar babu adalci kenan idan na lura.
Adalcin da abu ga mu yanzu nan kwana 4 kullum ana cewa mu zo mu yi kaya.
Kin zo daga Mada, kwana 4 kina zuwa daga Mada nan?
Kullum sai mun kashe 1,100.
To ya suka ce muku ne? Me suka gaya muku ne?
Ban mu gane su ba, ban mu yi dalilin ganin su.
Yanzu ita takardar da ake bada ana karɓa taki tana ina?
Tana can sun anshi.
To da wannan magana.
Da wanda sun ka anshi takardar. Waɗanda sun ka tantance mu. Duk takardar na can sun ansa ga hannu. Kuma yanzu kwana 4 muna yawo.
To menene kiranki ga mahukunta?
Eh?
Kiranki, menene kiranki?
Kirana don Allah, don annaban Allah su yi adalci. Tun da dai abin ga haƙƙin kowa ne. Ba haƙƙin mutum guda ba ne, kuma ba su ka ba da abin gaba, wanda ya bayar ya ba jama'a. To saboda hakan ga don Allah su yi adalci, su bi daki daki, don Allah su ba mutane kayan su.
Wallahi akwai wanda na so da haya ana kashe mu raba. Wallahi wasu kashe mu raba ne akai, wallahi wasu kashe mu raba ne suka yi. Kashe mu raba. Wallahi ko yau na ga wanda na yi kashe mu raba wallahi. Kashe mu raba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Aisha Abubakar, ana mun laƙabi da A'i mai ƙarfi.
To Hajiya mai ƙarfi, me yake faruwa a wannan guri haka?
Alhamdulillah, abin da yaka faruwa a ga wannan wuri, mu dai an ba mu slip, an ce za a taimake mu a ba mu abinci, an kawo gudunmuwa daga wata can wata ƙungiya ta duniya, ba ma ta Najeriya ba ce, an kama Najeriya taimako, an kawo jiha jiha.
To me ya faru?
Abin da ya faru, an ba mu slip wajen wata 4 muna ajiyar slip. Ɗaya rana ran Alhamis an ce mu kawo a tantance, mun kawo, sun anshe, sun hana muna.
Kamar yaya sun anshe? Sun ba wani koko dai ya aka yi?
Sun anshe, tsaya shi, haba da Allah. Sun anshe, tsaya, sun anshe, sai a cire hotunan mu, mu da mun kai wata 4 muna ajiya ce cikin gidajenmu, sai su liƙa nasu waɗanda an maga isa wurin waɗanda an ka naɗa.
Amma kamar za a ce wannan zargi ne yake dan baki gani ga idon ki ba.
Ba zargi ba ne. Ni ina gani, ina shaidu, akwai wanda ta ba da 15,000 an ka bata ce. Kuma jami'an tsaron ma da aka kawo nan wurin, da Allah tsaya. Jami'an tsaron da aka kawo nan wurin har sojojin na banza ne, don su jawo 'yan matan da suka so kuma a ba su 1,000, a ba su 2,000 su sa mutane.
Yanzu menene kiranki?
Ni yanzu abin da ake kira na, don Allah, don girman Allah, don darajar Allah, gudunmuwan nan da aka kawo wa jihar Zamfara ta taimako a ce a ba talakawa. Ka a sake kawo wa, ka a sake kawo wa azzalumai don kawo suka suna ba 'yan uwansu. Mu kahin ma gwamnati ta zo, waccan gwamnati aka kawo ga taimako, mun taɓa ansa cikin azumi. Layi aka bi a ba mutum slip ne ya je a tantance shi a bashi, amma yanzu duk an durmuye harkar, ba su ba kowa sai wani.
Sunana Hibba Soja.
To Hibba Soja, me zaki ce dangane da abubuwan da suke faruwa a nan guri?
To don Allah muna kira ga waɗanda haƙoƙinmu suke hannunsu, waɗanda an maga isa ga wanga abu, su ji tsoron Allah, su tuna kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Masu shugabanci ne domin su yi mana adalci.
Kamar an yi wani abu wanda ba daidai ba ne?
Sun mana abun da ba daidai ba, domin sun anshi slip ɗin mu tun ranar Alhamis. Tsawon wata 4 muna ajiye slip, ɗaya rana sun zo sun ansa. Sun ce za a zo a yi mana stamp. An yi an hana mana slip. Kwanan mu 5 tun ƙarfe 6 muka zuwa. Ni ina Tsunami, a ƙasa nake zuwa tun ƙarfe 6. Kwana na 5 kuma in kai ƙarfe 4 na maraice.
To, Kamar yanzu sun ce ba su ba ku kayan ne ko ya abin yake?
har ila haza yau ba. A yanzu mutane ne sun ka tada zanga-zanga. Idan za a yi abun ba zai yiwu ba, saboda an ɗauki wasu mutane an sa su cikin mutane sun ka tada zanga-zanga.
To kamar ba za ki ga laifin mutanen ku da ba za su bi tsarin da ya kamata a bi ba?
Muna da laihi.
Yawwa.
Domin hukumar Human Rights ta zo nan domin ta kare mana haƙƙinmu. An ka ce kowa ya koma gidan mai ya tsaya, mun ka ƙi yin biyayya, mun ka ƙi tsayawa. Mu ma muna da laihi bisa ga tsakani da Allah.
To menene kiranki?
Kirana ga mutane, wanda duk ya san yana da slip, bisa ga tsakani da Allah, ya yi biyayya ga shugabannin da aka hannunta mu wannan abu. Mu tsaya a nan gidan mai, su kuma su yi tsakani da Allah, su zo su kira slip ɗin mu su ba mu.
Sunana Sama'il Abdullahi Mayana Gusau. Dalilin da ya sa muka zo wannan waje, saboda mun zo an set tallafi ne, an ce za a ba mu daga wata ƙungiya ta duniya, ba ma Najeriya ba, ƙungiyar duniya ce, amma under federal government suke zuwa. Amma an kawo an anshi slip ɗinmu. Ko asibiti ka je ka ce ba ka da lafiya, za a baka, za a je a buɗa ma file.
A baka takarda wadda idan ka ga ƙorafinka an ka ce ka je wani sati ka dawo, shi ashe da an baka abu. In ka zo ka ƙara gaya abin da ka gai da abin da ke damunka, za su ƙara diba. Sannan mun zo nan ne an ce za a ba mu tallafi, ba wata alama. An shi su ɗinmu, sun sa siyasa, suna cutar mu, suna bugun uwayenmu, suna bugun mata da kowa. Akwai wanda na kai, akwai wanda ma.
To kamar an ba waɗansu kaya a halin yanzu ga su can ma ana fitarwa, kamar ya abin yake ne?
Rijiya ta ba ne guga ta hanya wanda ɗayan manya ne, ɗayan masu wajen ne, su ne suka sa su cikin ma mota a hitar da kaya. Yanzu sin nan akwai wanda a ciki mutane sun ce idan suka hito za a kwaci kaya saboda ba don su an kai ba, na talaka an kai.
Ana ganin mutane kamar musamman mata sun yi dahihi a bakin gate ɗin, kamar ba ku ganin shi hana a ce an bi ko a hankali an ba kowa kayan shi?
Saboda zaɓe suke. Ni gabana akwai ita wadda a shugaban wajen ta rubuta mutum 20 an shiga, wanda an ka zo suka ce za su mai tsakani da Allah, sun zo sun zaɓe mutum bakwai, an ka zo ana watsa tear gas, sannan sun cuce mu. Sannan wanda suke ɗaukowa sun sa 'yan sanda ciki da sojoji da wanda ba ma 'yan gari ba, sun zo domin a hana da abin su kwashe kaya su ce.
Baba, baba, menene sunanka?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Sunana Abdulhamid Adamu Tungar Haki.
To Malam Abdulhamid Adamu Tungar Haki, kana cikin masu son ba karɓa wannan tallafi, kamar me yake faruwa a wannan guri?
Alhamdulillah, abin da ya kawo mu, gwamnatin tarayya ta niyya ba da wani tallafi, mun zo mu karɓa, an anshi slip ɗin mu ta ranar Juma'a. To amma zan ba da shawara ga gwamnati, don Allah mu mutanen ƙauye har ba wanda ya samu. Muna kira ga gwamnati a kira ward ward biyu biyu.
Yayi daidai.
Yau gobe ward biyu ƙauye su ka zowa. Jibi ward biyu ƙauye su ka zowa. In aka haka mutanen ƙauye ka samu.
Gaskiya.
Amma mu ba mu iya ta'addanci wa mutanen ƙauye.
'Yan ƙauye ba ko ɗaya ba.
Mutanen gari su aka ba kaya. Mu mun bar mu ƙauyawa, mun baro iyalanmu cikin yawa. Bari, bari. Mun baro iyalanmu cikin yawa. Ka kawo daman ward guda, ward shida gare mu ƙauye. Ka faɗa man ward guda wa na samu. Ward guda wa na samu. Wajen Gusau ba.
Wajen Gusau ba ba da ko guda ba.
Muna ba da shawara ga gwamnati a raba biyu, a kira ward biyu. Ƙauye, an aka ba ta, gobe a kira ward biyu, a ba ta. In kun ci amanar mu, wallahi Allah zai isa mu, haƙƙin mu dai na gare ku. Kuma
Magana a matsayin mu na 'ya'yan gari, muna fata ko da mu ba mu gyara ba, waɗanda duk Allah ya ba su dama da ikon kaiwa su gyara. Mata su uwayen al'umma.
To amma Malam Bello, Malam Bello, ga ganin ka menene ya haddasa rashin ba da abubuwan nan da ya kamata?
su ake kallo. Son zuciya. Mene ne banda son zuciya?
Ba za ka ga laihin mutanen ku da ba za su tsaya su
Mutanen mu ba su da laihi. Duk wani tsari da za a zo ma gwamnati, duk wani tsari da za a zo ma gwamnati, gwamnati tana nata tsari. Babu wanda zai ce ma hukuma ga yadda za ta yi. Talaka ko mutumin gari ya san yadda zai yi ya tsaya iyaka ce. Hukuma idan ta ja layi ga talaka zai tsaya, saboda bai iya jayayya ne. To da sun bi matakin da an ka saba bi, ba yau aka saba ba da NEMA ba. An ba da NEMA jihar ga ya so uku, ba a taɓa samun matsala ba. Cikin mutunci za ka zo da tiket ɗinka, a diba sunanka, hotonka, kai ne a baka cikin mutunta ka tai. Amma yau an mai da 'yan uwanmu kamar jakkai, wani an kare shi, wata mata ma ta waɗa kwata mata suma. To me uwa na haka da sunan jihar Zamfara, muna kira da shugaban ƙasa mai girma, don Allah, don Allah ya canza muna shugabannin da ya ba wakilci jihar Zamfara. Wallahi bai zo ba, kuma ba a yi ba, kuma ba a bayar ba. Sun ba wa waɗanda sun ka ga dama, waɗanda suka masu unhwani saboda ganin kansu.
Wanga tallafi da aka turo a taimaka ma gajiyayyu da tsohi da mata tsofaffi. To abin ya zama na ibtila'i na nan Zamfara. Saboda ga halin yanzu, ni na tabbatar da wallahi akwai yaro huɗu wanda suka suma kan tear gas.
Gaskiya ne.
Soja na bugun mu, suna take mu da su da 'yan sanda. Ana mana wulakanci. Sannan shi wanda aka ce zo ya kira mutane, slip ɗin da an ka bashi, ba da shi yaka amfani ba. Akwai wani 'yan uwansu wanda suka sa dawo nan in ya zo, shi yaka zarewa ya kira 'yan uwansu. Kuma sannan jiya har cikin dare manyan garin ga suna zuwa suna karɓar kaya nan wuri har 11 dare. Har 11 dare ana zuwa na wasu kaya.
To baba, kamar baka gani mutane ne ba su bi abin akan tsari ba, shi hana a ba da abin ne da ya kamata?
Ba ƙa'ida ba ne. Wannan wanga ba da waɗannan kayan NEMA ya kai kamar kashi huɗu ana yin shi. An raba naman sallah nan wuri wata wasan haka.
To me ya jawo wannan kenan?
Wanga daga su manya, daga su azzaluman ma'aikatan wurin ne suka jawo ga. Saboda mu nan yanzu rashin adalci ne.
Yau kwana 4 kan wuri aka tantance mu.
Kwana 4.
Yanzu baba, shi slip naka kamar yana ina kenan?
Yana hannun ita wannan matar tasu, wannan ofisa tasu.
Sun yi kidnapping ɗi.
Yanzu ba a bari kun shiga ba kenan?
Ba su bari a shiga.
To yanzu menene kiran ka ga mahukunta?
Kira na ga mahukunta da a bari a yi ma abin ga tsari, inda rabon mu samu mu samu, wanda babu rabo ne shakura. Amma yadda ake zuwa ana bugun mu, ana take mu, to yaushe hankali zai kwanta?
Da tear gas da komi.
Kuma sun anshe muku
Mutane na suma suna ƙara.
Wallahi ban karya ba. Tun ƙarfe 4 nake nan wurin.
To, Allah ya sauƙaƙe. Allah ya sauƙaƙe. Ok, Magami? To, menene sunanka?
Assalamu alaikum. Da farko suna na Junaidu Muhammad, wanda aka sani da suna Shamakin Magami.
Junaidu, Junaidu, ka zo daga ina ne a wannan wuri?
Na yi tattaki daga karamar hukumar Gusau Local Government, Magami, ta hanyar Ɗan Sadau. Tsawon kwanan mu 5 nan. Mun zo da iyayenmu da yannanmu, musamman ma hasali mu da 'yan gudun hijira ne. Hasali kuma an ce abun ga za a yi shi ne da muya. Mun ka ɗauko wasu ma ba su ma da ko kuɗin da za su hau mota. Haka wasu ke tattaki, wasu in sun ga mota ana muna escort saboda matsalar ɓarayi, wasu in sun ga mota ta haka nan suke samu su ɗalike su kawo wajen ga. Yau mun zo tsawon kwana 5, wanda bai da ko kuɗin mota ina ga kuɗin cin abinci?
To kamar me ya kawo cikas wajen baku wannan tallafi?
Son ra'ayi.
Kamar yaya?
Saboda abun ne an tsara an yi dan al'umma waɗanda aka san gajiyayyu ne, marasa ƙarhi da sauransu da 'yan gudun hijira, amma gaba ɗaya yanzu abun ya koma na masu hannu da shuni.
To amma kuma ga waɗansu nan ana gani ana ba su kaya suna fitowa da su, kamar su ya abu yake?
Wa'annan 'yan uwa ne, familin su ne sun ka zo sun ka rubuta abin da suke so, slip ɗinmu da suka ɗauke mu suna ganin kamar mu ba kowa ba, sun ka keɓanye mu gehe, sun ka anshi slip ɗinmu sun ka riƙe. After that suka dawo suka ce kuma sai da slip ɗin za a shiga. Ƙarshe ba su aiki da slip ɗin, sai su ɗauko rubutu su zo su rubuta sunayen, su rubuta sunayen, wani ya bada 10,000, wani 20, wani 30. Haka za su je su ɗauko kayan, ƙarshe ba ma su ka amfani da su.
Kamar yanzu menene kiranka?
Yanzu ni ina kira ga mahukunta don girman Allah a taimake mu a diba. In an yi don mu da al'umma mu ji sauƙi halin rayuwar da muke ciki. To a taimaka a canza tsari kan wajen rabon ga abu. Kamar yadda an ka ce wani tun da ADC uku gare mu Gusau Local Government, an ce ADC guda su je nan, ADC guda su je nan, ADC guda su je nan, a tantance. To menene dalilin da zai sa a ƙi rarraba kayan nan gida uku, yadda za a ce kowane ADC inda ya sa an tantance shi ya je ya ansa?
Ko kuma in su zo yau kaza, gobe wasu su zo.
In ainihin gaskiya, in ana ganin kwasar kayan nan zai kasance wahala.
In ADC kaza su
To za a ce kowane ward yau gobe da ward ɗin Magami da na Wanke su za su ansa, in ba su ba a son ganin kowa wajen nan. To idan an kai haka za a ma kowa adalci, kuma abin zai je sosai.
Ba ki ga an kwashe jagororin ba, an fita da su ba.
Ɗauka ɗaya bakin albarka Allah wala Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Kaya sun taushe.
Wallahi cuce mu shugabanni.
Wai wani kare ɗin an ci amana, an ci amanar mu. Waya ta ka ɗauke cikin wallahi da dubu wallahi yanzu kira ne nake kuma ga ta nan ringin ta kai. Ringin ta kai, waya ta yanzu an ka cire wallahi da dubu cikin wallahi. Wallahi waya ta. Wallahi.
Mu dai Allah shi isa mu da yake gani da yake ga yanzu ga abin mai ƙarya ke
tana ringin.